Kasance da Zinatuddin TV.
Waɗannan kalmomi wato da na fara daga fara waɗannan maganganu zuwa wannan gaba, wato da nake ganin sun ɗauki mintuna gwargwado, to na kaddara su kuma na lissafa su na kuma ajiye su a matsayin gabatarwa. Gabatarwar da take ƙoƙarin haska abubuwa guda biyu kawai. Abu na farko shine yadda duk mutum ya kai da ƙoƙari, yadda duk mutum ya kai da nutsuwa, yadda duk mutum ya kai da bibiyar wannan matsala da aka sanya Malam Abdul Jabbari a tsakiyarta, to ba zai iya fahimtar komai ba sai dai ya fahimci wato abin da ba Larabawa ke kira sarabun ko Turawa ke kiran shi mirage, wato ta kalaulauniya kawai daga ba'arin fitinar zai fahimta in bai san tarihi ba, in bai san tarihin kowane ɓangare na fitinar ba. Domin na faɗa, na ce tushen wannan fitina ya girmi shekara 65. To, kashi uku za ka lissafa. Akwai ba'arin fitinar wanda shine kashi 80, ya girmi shekara 65. Akwai kashi 10 kai zuwa 15, ya girmi shekara 30 zuwa 35. Sai kuma wanda bai fi shekara 10 zuwa 15 ba, shi ne ɓangaren shi Malam Karibu. To, sanin tarihi na shekara 15 ɗin nan, da tarihi tushen mai shekara 35 ɗin nan, da kuma mai shekara 60 zuwa 65 ɗin nan, shi kaɗai ne zai iya fahimtar da mutum ya fahimci sifa, haƙiƙar sifa ta wannan fitina wadda aka sa Malam Abdul Jabbari a cikinta. Saboda haka kuskure ne muke kai kamar yadda na ambata baki ɗayanmu, mu masoya na cikin gida, wato ina nufin masoya wanda suke tare da Malam Abdul Jabbari cikin wannan matsala, amma daga cikin masu riko da ɗariƙun sufaye, da masoya waɗanda suke na waje, su ne wanda suke masoya wanda ba sa riko da tafarkin sufanci, amma sun zaɓi bin gaskiya akan wannan matsala. To dukkanmu muna duban ta bisa kuskure. Me yasa? Saboda baki ɗayanmu gani muke yi a waɗannan maluma da muka yi wa suna maja su ne tushen wannan matsala kuma suke gudanar da ita. To wannan kuskure ne. To wannan ne dalilin da ya sa na ƙaddara waɗannan ko kuma na wajabtawa kaina buɗe wannan tattaunawa da jan hankalin 'yan uwa su gane abin da ya sa ma har in ka dubi matsalar zuwa wannan gabar ana ta samun kurakurai. Tun daga ranar da aka ce Malam Abdul Jabbar zai zauna da malamai wanda ake kira malaman maja ɗin, in ka dubi shirin kai ka san akwai wani abun da bai zo cikin zuciya ba, an manta da shi ko kuma wato an kawar masa da kai ko kuma ba a dubansa. To kuma Allah da ikonsa, ban yi zaton zaman tattaunawar da aka kira ta da muƙabala, ban yi zaton ya farantawa masoya gaskiya baki ɗayan jimlarsu ba. Ya farantawa shaidanu, ya farantawa 'yan wuta, ya farantawa tsinannu, su ne suka yi farin cikin abin da ya biyo baya. To amma akwai kuma wani abin da ya biyo baya wanda yake mai daɗi ne a cikinta. Me daɗin? Duk yadda aka kai aka kawo, akwai ranar da kuma gaskiyar abin da aka tattauna wurin wancan abu da aka kira muƙabala zai fito. To kullum nakan gaya wa mutane, ta gaskiya tana da wata illa guda ɗaya: daɗewa bata bayyana ba, amma za ta bayyana. To illarta shine daɗewa, jan ciki, ta fiye jan, ta fiye laƙai-laƙai kafin ta bayyana, amma za ta bayyana. To bisa taƙaitawa dai, ina duban waɗancan abubuwa a matsayin a gabatarwa. Kuma abin da nake ƙoƙarin gaya wa 'yan uwa shine ba za ka iya fahimtar Wannan fitina ba sai ka san tarihin tushenta. Kuma rashin sanin tushenta ɗin ba shi kansa malamin namu ba, hatta mu musamman almajiran a makarantar Ashabul Kahfi ai sun yi kurakurai cikin yadda suka riƙi maganar, saboda sun wadatu da hujjoji da matsayar da Malam Abdul Jabbar ke kanta ta ilimi, da kuma a fahimtar su da waɗannan za a je a yi kayi a wurin zaman. To ai ba su san muƙabala wadda take irinta wadda aka yi a shekara ta 1963 ba, wacce waɗannan gungun bisa jagorancin Ahmadu Bello Sardauna da alƙalancin zaman malaman wanda ya yi alƙalancin Abubakar Gumi da malaman Tijjaniya aka zauna aka yi magana da kuma malaman Ƙadiriya akan matsayin ƙablu da sauran matsayin a tafarkin sufanci. Ai irin wannan zaman ne 100% haka ya faru. Je ka duba shafi na 153 na littafin Dr. Fadin, Ahmadu Bello Sardauna of Sokoto. Je ka duba littafin a wato tushen wahabiyanci a Najeriya na Ustaz Sa'idu Makari. Za ka ga ai nasara da lokacin sai malam kamar Malam Tijjani Usman Zangon Bare Bare da ya miƙe yake yin magana, har wato hujjoji da yake ba wa malaman gwamnati su Abubakar Gumi, da ya ringa ba su hujjoji akan matsayar da sufa yake kai. Ai tarihi ya nuna har sai da aka samu wasu malamai suka zo suka tsaya gabansa suna ba shi haƙuri cewa hujjojin ya isa haka, ya isa haka, sannan suka taushi zuciyarsa ya zauna. Amma hujjojin sun yi amfani? A'a, a haka aka zauna aka yi wa malaman Tijjaniya khasatan hukunci cewa kafirai ne, kuma aka tsaye musu da hukuncin kisa, aka kuma sanya ranar kisan kamar a cikin wasan kwaikwayo, aka kuma tabbatar ranar kawai ake jira ta zo za a je a kashe su. Allah da zan yi bayani a gaba. To abinda da yan uwa wanda suke muridai da almajirai na makarantar Ashabul Kahfi ba su sani ba kenan, shi yasa suka yi wannan zama irin wannan shiri. To na gaya muku, na kuma gaya mana, na kuma gaya wa duniya, wannan fitina tsiro ne akan asalinta, daman can akwai ta. Shi yasa na kawo tarihin zama da aka yi na shekara ta 1963 wanda malaman Kano hasatan ake hara. Duk da cewa a wannan gaba malaman Tijjaniya baki ɗayansu na Kano aka yi zartarwa hukuncin kisa. Kuma ta wace hanyar? Da gwamnati ba ta da hujja, yadda nake so almajiran Ashabul Kahfi saurare ni da kyau su ji. Gwamnati ba ta da hujja baki ɗaya, aka kai gabar da rashin kunya kawai za a juya abin. Ibrahim Dasuki lokacin yana sakatare na Ahmadu Bello Sardauna, Firemiyan Arewa, kuma wai shi jikan Shehu Usmanu ne. Da fa aka kai wata gaba, jahili baƙin jahili wanda ko Fatiha bai iya karantawa ba, malamai sun shiga kogunan ilimi daga Alƙur'ani da hadisi da zantukan malamai da ra'ayoyin malamai da matsayin malamai. Gwamnati da mutanenta ba su da hujja ko ta shaiɗan. Wai aka kai matsayin da Ibrahim Dasuki ya miƙe yake duban malamai, irin malamai fa na yi magana fa ina cewa Shehu Abubakar Atiku fa na wurin, Malam Kabara fa na wurin, Malam Tijjani Usman yana wurin, Malam Yahuza Zaria fa yana wurin, Malam Abdulkadir Zaria yana wurin. Waɗannan maluma da nake ambata, ko shaiɗan bai iya gifta wurin da suke, ko wato tsuntsu da ake kiransa kahuhu saboda kaifin fahimta ya yi kaɗan ya motsa a wurin da suke. Su waɗannan malamai Waɗanda babu wani malami a zamaninsu da yake bayan ƙasa zai iya zama gabansu bai sunkuya ya tabbatar da cewa malamai ba ne. Shi ne jahili Ibrahim Dasuki ya miƙe a gabansu, wai yake kafa hujja da wani wato tsalle-tsalle na boko. Wannan abun sai ya fusata Malam Ali Alƙali. Ali Alƙali ɗin nan ɗaya ne daga muridan Malam Tijjani Zangon Bare-Bari, kuma ɗaya daga cikin muridan da suka raka shi. Wannan abin shi ne ya fusatar da shi. Ana maganar cewa Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, ka tashi kana kafa dalili da wasu ra'ayoyi na Turawa. Shine Malam Ali Alƙali ya miƙe ya wanka masa mari. Ibrahim Dasuki ya yanke jiki ya faɗi sai da aka zuba masa ruwa. Yara a almajiran Ashabul Kahfi mafi yawan ku yara ne, ba ku san wannan tarihi ba. To ai an yi malaman Kano wannan, kuma waɗannan majin da kuke kira kakanninsu su Abubakar Gumi la'anatullahi alaihi da mai gidansu Sardauna wanda ya fito daga gidan sarautar Sokoto ɗin, da Halliru Binji la'anatullahi alaihi, waɗanda su ne wato kudanda da suka gina wahabiyanci, suka kawo wahabiyanci, suka haifar da shi, suka raine shi, suka yanke masa cibiya a arewa. To ai da su aka yi wannan zaman, kuma ƙasadin wannan zaman sai aka fito da wata magana a fili, amma haƙiƙanin maganar shine kashe malaman Kano baki ɗayansu masu riƙo da sufanci. To a taƙaice dai kan mu shiga wata magana. Wato ina faɗar abin da Bature yake faɗa replica incidents, wato akwai irin wannan abin lamarin 100%. Shi yasa to almajiran Ashabul Kahfi sai suke ɗauka dubban hujjojin da ko shaiɗan bai isa ya ja da su ba, dubban hujjojin da ko da maluman da ake dogaro da littattafansu ne suka dawo ba su da harshen da za su iya ƙalubalantar su. To sai muke ɗauka wannan shi ne kawai makamin da za mu je mu yi muƙabala da shi. Ta shi kansa mai gidan namu abin da ya ɗauka kenan. To sai da abin da ya faru ya faru, sannan ne muke gane ba shi ne makamin ba. To bisa takaitawa shi ne hikimar da na fara sawo tarihi, nake so mu gane cewa wannan fitina ta girmi shekaru masu yawa. Wannan fitina kuma ba ta yau ba ce, kuma yadda muke ganin nau'in ta nan a yau haka ta gudana a jiya. Kuma abin da ake tattauna wannan a fili ba shi ne muradi ba, akan ajiye shi ne kawai a matsayin karan bara. Kuma yadda aka zaunar da waccan matsala ta shekara ta 1961 ta aka maimaita ta kuma da 63, ƙasadin da yake ƙasa shine kashe malaman. Kuma abin da na manta ban gaya muku ba, wai da aka rasa hujjojin, aka rasa hujjojin, aka rasa hujjojin ko na shaida, malaman sufaye kuma suka cika da hujjojin da har sai da aka riƙe ɗaya daga malamai saboda amai da yake da hujjoji. Da aka gama me ya faru? Washe gari da aka fito kawai me aka ce? Irin yadda ake yi a majalisar dokoki da 'yan siyasa, a ce wanda iya yarda da wannan matsala ya ce na ya ce yes, wanda bai yarda da ita ba ya ce no, ya ce a'a. Ai mun san haka ake yi a majalisun tarayya ko kuma majalisun 'yan siyasa. To fa haka aka yi a Kaduna. Abubakar Gumi babu hujjoji ya miƙe ya ce wanda ya yarda mas'alar ƙabulu musulunci ce ya ɗaga hannu. Sai ya zamto a wannan lokaci malaman Tijaniya ne kawai suke yin ƙabulu, su kuma a lokacin kashi 1 ne daga 10 na taron, saboda haka su suka ɗaga hannu. Wanda ya yarda, ku saurara fa ji, wanda ya yarda ƙablu ba musulunci ba ce ya ɗaga hannu. To sai ya zamto waɗanda daman Aka tsara da su, wanda su ne kusan kashi 8 na taron, sai suka ɗaga hannu. Sai kenan Abubakar Gumi ya ce hukunci ya tabbata. Ma'ana Allah ya kashe malaman masu yin ƙabalu, manzon Allah ya kashe su, wato ina nufin shari'a ta kashe su. Da fa haka aka zartar da matsalar kisa. Matsala kamar ta kisa aka zartar da ita da matsala ta ɗaga hannu, na yadda ko ban yadda ba. Matsala ta kisa. Sai da Sayyidi Abubakar Al-Miskin ya miƙe, ya dubi wazirin Sokoto, wazirin Sokoto Junaidu, tunda shi ne malami, ya karanto masa wasu maganganu daga ra'ayoyin Shehu Usmanu, ya kuma gaya musu sunan littafin da ya waje ba su je su duba don su kansu ba san shi ba. Sannan ne ya sake jan hankalinsu da ya ayyuhal ladzina amanu in tanaza'tum fi shay'in fardu illahi wa rasulihi ɗin nan zuwa ƙarshe. To da wannan ake yin hukunci. Wurin da ake komawa shine me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Da wannan aka ɗora hukunci a musulunci, ba da ɗaga hannu ba. Wannan abin ya raunana, ya share hukuncin da Ahmadu Bello da yaransu Abubakar Gumi suka yi na kashe malaman Kano. Hukuncin na nan. Abin da ya kashe wannan fitina shine Malam Tijjani Usman. Wannan kuma in kana so ka gani, je ka littafin Malam Kabara, Muhawarorin Ƙadiriya da Tijjaniya, na bayani. Addu'ar da Malam Tijjani Usman ya yi ita ce cikin kwana 4 ta ɗauki ran Sardauna. Dan shi Malam Tijjani Usman ɗin ma ya yi addu'a kar Allah ya sa jinin Sardauna ya hau kan musulmi. Allah ka shafe shi ka kuma kashe shi, amma Allah kar ka sallaɗa jininsa akan musulmi. To wannan kuma wata magana ce wanda yake neman tarihin ta je duba wancan littafi. To ƴan uwa dai a taƙaice wannan shine girma da matsayin wajabcin sanin tarihi na waɗannan tsinannun mutanen miyagu, waɗannan 'ya'yan iska 'yan wuta wanda suka kuke kiransu maja. To wannan tintin wannan majar haka take, wanda ya fara shugabanta ta Ahmadu Bello Sardauna ɓangaren 'yan siyasa, sai Abubakar Gumi la'anatullahi alaihi. To ita ce yau ta yi tsawo ta kawo yau. Kuma ta jiyan da kuke gani yanzu, ai muna gani, ina ji kuna ambatan Ƙadiriya Salafiya, wanda kuna yin ishara ne da shi yayanmu Malam Karibu. To ai kun yi daidai. Dalili, ai ajiyan ma cikin masu taimakon Ahmadu Bello da Abubakar Gumi, ai akwai yan ɗariƙar Tijjanawa, akwai su a ciki. Akwai malamai guda biyu gunduma gunduma wanda suke tare da Sardauna, duk wannan ɗauki ba daɗin da ake. To amma da yake shi shaiɗani tsinanne har abada, shaiɗani ne tsinanne, da aka zo yanke hukuncin, su waɗannan malamai da suke kutun gwila ɗin sun tsira. Oh, ai wuƙar yanka malaman Tijjaniya da Sardauna da Abubakar Gumi suka zartar, har da waɗannan malamai waɗanda suka dinga munafunci ta ƙarƙashin ƙasa suna tare da Sardauna, suna kai masa bayanai. Amma da aka zo kan hukunci, ai ta hau kansu. To haka nan shi Malam Karibu da yake gani damuwansa kawai an shiga, wato duka waɗannan tsare-tsare da ake tare da shi ake yi. Kashe Malam Abdul Jabbari, kawar da masu haske daga cikin almadan shirin kenan. Dukkaninsu babu su da wace ajanda sai guda uku. Bari in gaya muku. Na farko, ɗaukar ran Malam Abdul Jabbari. Na biyu, akwai abin da suke kira kashe maciji ba a cire kansa ba. In aka kawar da Malam Abdul Jabbari, almajiransa masu haske ba a kawar da su ba, to an kashe maciji ba a cire kansa ba. Saboda haka za a ɗauke su ɗaya bayan ɗaya su ma a kawar da su. Almajiransa ba na Kano ba, har na Sokoto, har na Bauchi, har na Gombe, har na Hadeja, waɗannan a lissafa suke. To me ya kashi na uku? Wato Wato watanda da masallatai da makarantunsa za a raba su daidai wa daida tsakanin Wahabiyawa da Ƙadiriya Salafiya ɗin da kuma ba'arin masu riƙe da masu sanye da rigar Tijjaniya ɗin. Wannan shine shirin, shine shirinsa na haƙiƙa na farko, kuma shine haƙiƙanin abin da ake kai. To bari bar wannan magana domin kar ta hana ni in shiga abin da nake so in shiga. Yan uwa, a taƙaice waɗannan su ne gabatarwa. Na kuma tabbatar ba mamaki yan waɗannan kalmomi su haska mana muhimmancin sanin tarihi. Kuma sanin tarihin nan ina daɗa maimaitawa, da mun san tarihin wannan fitina, to da irin kurakurai da muka aikata tun daga farkon wannan matsala har da aka ce za a je muƙabala, har da aka je kotun nan, irin kurakuran da suke faruwa, da mun san tarihi ba irin wannan shirin za mu su ba. Yanzu zan shiga cikin magana, kuma na yi alkawarin zan kasa wannan magana kashi biyar, kowace in ba da amsa a kanta. Abin dai da nake faɗa, alhamdulillahi na amsa. Yanzu zan ce wani abu, tunda wato yanayin yadda aka fuskance ni yanzu yanayi ne wanda nake gani kai tsaye saƙo ne daga Ubangiji, saɓanin yadda aka fuskance ni da irin wannan buƙata a baya ta cewa wato in fuskanci Malam Abdul Jabbari in ƙalubalance shi saboda yanayi wa malaman Tijjaniya rashin kunya, yana zagin su, wanda fili Allah ya bayyana mun saƙo ne shi duk mai magana yana yi, yana buɗe bakinsa, amma shaiɗan ne yake yin maganar. To alhamdulillah na amsa. Yau zan yi wannan magana, zan ce wani abu, amma magana sai na zo rubutu. Wanda yake so ya san haƙiƙanin wannan fitina, tushenta da sunan kowane mutum da kamanninsa, to ya jira lokacin da na yi rubutu akan wannan fitina da Malam Abdul Jabbar ke tsakiyarta. Zan raba wannan abu zuwa kashi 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 biyar kamar yadda na faɗa. Mataki na farko koko wato lamba ta farko cikin abin da zan yi wa sharhi, wato na ce sharhi, ina nuni akan bayani da nake gaya wa mutane cewa wannan wadda fitina ta Malam Abdul Jabbar tsohuwar fitina ce. To sharhi da zan yi don tabbatarwa da wanda ya ji wannan kalma tawa, don gazgata masa da tabbatar masa da cewa tsohuwar magana ce, shine na kasa abubuwa biyar in masa sharhi ko da a taƙaice ne, don tabbatarwa da duniya cewa tsohuwar matsala ce. Su ne kashi na farko, waɗannan wanda na fara ambata, wanda kuke kiransu da sunan maja. To kuma na faɗa daman rukuni uku ne, wanda kuma wani lokaci yakan zama rukuni guda huɗu, masu sanye da ɗariƙar rigar ɗariƙar Tijjaniya, ba na ce Tijjanawa ba, waɗanda suke sanye da rigar ɗariƙar Tijjaniya suke amfani da ita, su ne rukuni na farko. Sai rukuni na biyu, wanda suke suna daman su ne asalin masu gurin gungun Wahabiyawa. Kuma gungun Wahabiyawa ɗin nan masu wa'azinta da masu ɗaukan nauyinta, don ɓangaren mabiya sun kasu. Akwai wanda suke tare da gaskiya, ba su yarda da abubuwa na makirci da su waɗannan iblisai suke shiryawa ba. Kuma alhamdulillahi ta bayyana bayan wannan zama na da aka kira na wasan kwaikwayo da aka kira shi muƙabala. To mabiya Wahabiya ɗin akwai waɗanda ba su yarda da wannan abin da ake ciki ba, akwai waɗanda ni ina da imani za su bar Wahabiya bayan ƙarshen wannan maganar. To sai kuma rukunin da kuke kira Ƙadiriya na abin nan salafiya. Waɗannan rukunai su ne suka ginu ake kiransu maja. To a nan ma ina so na yi wa 'yan uwa gyara.
Masu kiran maja ɗin kuma suke taƙaita mazowan majin zuwa waɗannan rukunai guda uku ko huɗu, don sukan shigar da su Ganduje da su Baba Impossible. To akwai wani rukuni wanda kuma shi ya fi dukkan rukunan nan girma, wanda ba kwa sa shi a ciki. Shi ne wasu rawuna baƙaƙe da koraye. Ba rawunan malamai ba, rawunan waɗannan mutane da ake kira sarakunan gargajiya, ciki har da sarkin Sokoto, ba kwa sa su a ciki. Kuma duk wani abin da kuke gani yau yana gudana, naira biliyan ko dala biliyan 2 da ake faɗa an kawo, ko biliyan 1 ko biliyan nawa ne, ba za ta iya shigowa Kano da sunan a kashe Malam Abdul Jabbar ta amfani da wannan kuɗi ba, ko a kawar da Malam Abdul Jabbar da masallatai da almajiransa. Ba za su iya shigowa ba idan babu babban wakilin Wahabiya yanzu a Najeriya, shi Sa'adu Abubakar. Gidan Shehu Usman yanzu gidan Wahabiya ne, kuma Sa'adun nan shine mafi girman wakili na Wahabiya yanzu. Ba kwa sa shi a ciki. To akwai wani rawanin ma, ko in ce akwai wasu rawuna. Idan lokaci ya yi ko kuma Allah ya haramta min haƙuri a cikin wannan tattaunawa, zan fasa kwai za ku ji su. To waɗannan insha Allah zan ɗauki wannan rukuni in ba su amsa, shine rukuni na farko. Sai rukuni na biyu su ne wanda nake kira Sokoto. In kuma na ambaci Sokoto, magana nake yi a gidan sarautar Sokoto. Kuma yanzu gashi kun ji ni da subutar harshe na faɗa yanzu shi sarkin Sokoto a magana ne ake yi akan wato wakilin Wahabiya. Na kuma gaya muku tsawon lokacin da Sokoto ta yi tana azabtar da Kano. Saboda haka na sa Sokoto su ne wanda zan yi wa sharhi a mataki na biyu. Sai matsayin Kano a yau zan yi mata sharhi, zan yi magana akan matsayin Kano a yau. Me nake nufi? Wato gudunmawar Kano da matsayinta a yau a cikin wannan matsala ta Malam Abdul Jabbari. To sai na zo faɗa za a ji me nake nufi da wannan. Sai kuma na ɗauki shi Malam Karibu shi kaɗai, shi ma ya wajaba na sharhi a kansa a cikin wannan magana, to cikin wannan bayani da na wajabta wa kaina zan yi shi. Sai kuma Umaru ko Abdullahi, ni ban san wanne ne ba, shi Umaru sunan shi Ganduje ko Abdullahi Ganduje, ubansa ne Umaru ko ubansa ne Abdullahi, ban sani ba. Da uban ma ba uban wallahu alam, amma dai na ɗauki Ganduje shi kaɗai, shi ma zan yi sharhi. Kuma kar ku ɗauka ina kakaci in ce uban ne ko uban da uban ko ba uban, kar ku ɗauka wasa nake, wallahi lazimu gaskiya nake faɗa. In kuma na zo bayani za ku fahimci me nake faɗa in na zo sharhi a kansa. To sai rukuni na ƙarshe, shi kansa malamin namu Malam Abdul Jabbari, shi ma da shi zan rufe da sharhi a kansa a cikin irin gudunmawa wadda ya bayar ta yadda abubuwan suka zama yadda suke nan, wanda alhamdulillahi a matsayin ɗan uwa kuma ɗan uwa na rantsuwa na yi wannan bayani a cikin littafin Malam Kabara. Na so a samu gyaran tafiya kafin wannan rana, kuma na rubuta shi a littafi, na yi raja'i wasu daga cikin 'yan uwa za su ga wannan rubutu inda zai kai ga Malam Abdul Jabbari, don mai sauri mu sauya tsarin tuƙin sitiyarin da muke tafiya da makarantar Ashabul Kahfi da sauran makarantu waɗanda suke cikinta. To Allah Ubangiji bai kaddara haka ba a fahimta ta, tunda tafiyar gashi ga Allah yadda ya kaddara ta kai mu. Zan fara gabatar da, duk da cewa a tsarin da na ɗauka zan ba da amsa ko kuma zan sharhanci magana ta da nake cewa wato ta ƙoƙarin tabbatar da Tsufan wannan matsala da Allah ya sa muke ganin ta a yau. Na sa Sokoto a rukuni na biyu, wato a wurin rubuta lamba ko kuma a rubuta a wurin ƙaddara lamba. To amma kamata ya yi a ce na ƙaddamar da Sokoto saboda dalilai waɗanda na ambace su a baya. Cewa me? Cewa Sokoto ita ce ta buɗe wato shafin farko na ɗanɗana ko na jefa Kano cikin fitina. Fitinan nan da sunan addini ko kuma siyasar addinin. Fitinan nan da sunan sarauta ko kuma siyasar sarautar. Fitinan nan da sunan zamantakewa kanta ko kuma siyasar zamantakewar. Sokoto ita ce tushen wadda ta fara jefa Kano a cikin fitina. To, babu wani wajabci na sai na maimaita bayanan da na yi a kan fitina ta farko da Sokoto ta jefa mu Kanawa. To, ina neman afuwa a nan kafin ci gaba da bayani da nakan ambaci kalmar Sokoto ko kuwa nakan ambaci kalmar Sarkin Sokoto. Ina neman afuwa a nan, domin na sani wannan kalma ta Sarkin Sokoto ko kuma Sokoto, alhali ina nufin gidan sarautar Sokoto, ya saɓa wa al'adar faɗin sunan. An fi sabawa da Sarkin Musulmi maimakon Sarkin Sokoto, ko kuma gidan Sarkin Musulmi maimakon gidan sarautar Sokoto. To, wannan zama da na yi, a fahimta ta, ba ina yin magana ne ta wasa ba. Ina yin magana ne kamar yadda 'yan uwa suka nema, suna son amsa ta tarihi kuma ta ilimi, duk da cewa mu ba ma'abotan ilimin ba ne. To, a ilimce wannan saƙo ne ga wanda yake ganin wato na saɓa wa al'adar kiran gidan Sokoto ko gidan sarautar Sokoto, na saɓa wa wannan al'ada. To amsa ce wannan nake so in ba irin wannan mutum. Amma a ala kuma shi ne ina ba da amsa ko ina aikawa da saƙo wa gidan sarautar Sokoton kansa. Na faɗa a baya, na ce tura ta kai bango. A baya muna yakana ko a rubuce, dukkan ma'abota a rubuce-rubuce su ne wa gidan Sokoto yakana yadda suke ƙaddara su a gidan sarautar Musulunci, bayan sun san cewa ƙarya ne, ba gidan sarautar Musulunci ba ne, a rukunai guda biyu. Da kuma kiran Sarkin Musulmi bayan sun san ba Sarkin Musulmin ba ne, a rukunai guda biyu. Rukuni na farko, Sokoto ta sani, kwarmin ido ba ido ba ne. Kwarmin ido ba ido ba ne. Abin da ya kai ga matsayin da mu yau Kanawa, hususan masu riƙo da ɗariƙar Ƙadiriya, babu wani mutum yau a bayan ƙasa da yake ganin girman gidan Shehu Usmanu kamar Ƙadirawa na Kano. Menene kuma ya baiwa Sokoto wannan girma a idanu da zuciyoyin Ƙadirawa? Shine irin ƙaddarawar da sarkin yaƙin Shehu Usmanu, Malam Kabara, yake wa wannan gida. Har yanzu riƙo da igiyar wannan gida, har Malam Kabara ya bar duniya, bai taɓa girgiza ba, yana nan tare da ya san matsayin gidan, amma baya duban abubuwa guda biyu. Baya duban na farko, su waye yanzu suke sanye da rigar gidan, baya duba wannan.
Na biyu, baya duba irin makirci da kutun gwila da su waɗannan masu sanye da rigar gidan suka yi masa. Baya duban wannan. Saboda me? Saboda ya shafe Mujaddidi Usmanin kawai yake dubawa. Duba littafin At-Tawassulaini Al-Azimaini na Malam Kabara, za ka sami yankewar shakka lokacin da ya miƙe yake so ya kai ƙarar bayyanar Wahabiyya ga Allah da manzansa su kawo wa ƙasar Hausa ɗauki bayan fara motsin zuwan Wahabiyya. Ai tattaki yayi ya tafi, bai karanta wannan nashida al-tawassulain al-azimaini ba, sai da ya je gaban kabarin Mujaddidi Usman ya kai ƙara. Gaya kenan. Saboda haka babu wani mutum a yau a duniya da yake ƙaddara wannan gida cewa wani abu ne kamar Ƙadirawa. Na biyunsu shine gidan sarautar Kano. Amma daga shekaru wato kusan 180 zuwa shekara ta 2020, domin fitar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya kawo ƙarshen wannan ƙaddarawa da gidan sarautar Kano yake wa a gidan Mujaddidi Usman. Domin iyakar rayuwarsa ko iyakar rayuwar sarakunan Kano tun daga kan Malam Sulaimanu har zuwa kan Muhammadu Sanusi na biyu suna ɗauke da wannan mutuntawa, suna ɗauke da wannan girmamawa, tare da za ka iya ganin kamar Malam Muhammadu Sanusi na ɗaya wato wannan abu ya yi rauni a zuciyarsa na girmamawa. Eh, a'a, ba haka lamarin yake ba. Idan na zo bayani za ku ji. To a taƙaice, a jumlace, abin da nake aikawa da gidan sarautar Sokoto shine kwarmin ido ba ido ba ne. Duk wani lamari na shari'a, duk wani abin da yake da nassi daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah wanda yake wajabta biyayya ga wannan gidan a matsayin wato jagorancin musulunci, dukkanin wannan hujjoji sun sauka, babu su. Duk abin da yake wajabta ko halatta yi wa gidan sarautar Sokoto biyayya da sunan jagorancin musulunci, dukkanin hujjojin babu ko ɗaya, sun saraya. Saboda haka babu wani musulmi yau da yake ƙasar nan yake da wani halacci, ballantana ya zamto wajabci na wata biyayya ko sauraron wannan tsummo kara da sunan cewa su jagororin musulunci ne. To sai a yi mun afuwa, ba ni na fara faɗan wannan ba. Wannan kalmar ta cewa tsummo kara ne, mutanen banza ne, daga gidan ta fara fita. Kuma an faɗi wannan kalma tun Shehu Mujaddidi Usmanu na da rai. Bayan gama jihadi, abubuwa guda biyu suka faru. Gama jihadi ke da wahala. Shehu Mujaddidi Usmanu ya shagala da wato gurabun da aka kawar da shi da sarakunan mulhidai, sarakunan fattanai na ƙasar Hausa da Azbin, aka shagala da naɗa sarakuna masana daga cikin Fulani, masana malamai masu tsoron Allah. Aka dinga tuttura su suna maye gurabunsu. Tun daga wannan tushe aka fara samun kalmomi suka rabu guda biyu. Shehu Mujaddidi Usmanu, jagoran tafiyar, da ɗansa Malam Muhammadu Bello suka tafi lokacin da muhawara ta tashi ta ilimi cewa to yanzu an kau da sarakunan Hausa maguzawa daga cikinsu da waɗanda suke fattane, musulmin ne amma sun watsar da musuluncin. Yanzu an maye gurabunsu da sarakuna musulmi masu aiki da musulunci, masu aiki da shari'ar musulunci. Me za a yi yanzu? Za a ci gaba ne da amfani da wato laƙuba Laƙabobin da su sarakunan Hausa ke amfani da shi, sarki, hakimi, dagaci, mai unguwa, ɗan rimi, ɗan maje, ɗan wane ne, ɗan wane ne, za a ci gaba da amfani da wannan ne ko za a kawar da waɗannan sunaye, a duba sunaye da suka fi daidai suke da asali da musulunci? Shehu Mujaddidi Usmanu da ɗansa Malam Muhammadu Bello suka ga babu laifi, ai sunan ci gaba da amfani da laƙuban ba zai cuci musulunci da komai ba, ba zai cuci makamin da komai ba. Sunan ne kawai ya wanzu, amma aikin yanzu na musulunci ne. Tunda yanzu komai da shari'ar musulunci za a yi, to sunan ba zai iya cutarwa da komai ba. Wannan shine matsayin sai Shehu Mujaddidi Usman da ɗansa Malam Muhammadu Bello. Amma Malam Abdullahi Gwandu matsayarsa ce ba zai yiwu ba, babu wani gurbi da musulunci ya wajabta ko ya halatta a yi koyi da abin da bai da tushe da musulunci. Babu inda musulunci ya wajabta a yi aiki da abin da tushensa maguzanci ne kuma ya fita daga ɗa'ar Allah. To wannan shine matsala ta farko da aka yi musanyar rubutu tsakanin waɗannan gagga guda uku da kuma wanda ya riƙe gezansu, domin su Malam Buhari ɗan Shehu Usmanu, wanda shi kuma Malam Muhammadu Malam Abdullahi Gwandu ne ya raine shi, suna tare da ra'ayi da fahimtar Malam Abdullahi Gwandu, Malam Abdullahi Fodiyo. To wato mataki na biyu shine duba ba'iya da lamiya ta Malam Abdullahi Gwandu, Malam Abdullahi Fodiyo. Shine wanda na farko a jiki ya fara ƙauracewa jimla ta daular Usmaniya, ya kuma yi rubutu ya la'ance su, ya kira su 'yan iska waɗanda suke 'yan duniya, waɗanda suke la'anannu. Don me? Don ya ce tushen da aka kafa jihadi a kansa kuma aka yi nasara, daga samun nasara an sauka daga kan wannan tushe, an riƙi duniya, an riƙi shaiɗan, an riƙi iskanci. Wannan dalilin yasa Shehu Abdullahi ya ma ƙaurace wa duk wani abu da ya shafi daular, ya koma Gwandu, ya koma wuri ɗaya, ya daina yin kowace mu'amala da su. Ai za mu tuna hatta wafatin Shehu Usmanu, ai an shirya makirci, an hana Shehu Abdullahi Gwandu ya ma zo ya halarci jana'izar ma, an hana shi. Makirci tsakanin Waziri Gidaɗo har da shi uban tafiyar, aka yi gulma, aka hana Shehu Abdullahi Gwandu ya ma zo ya halarci jana'izar. To uwa uba kabarin ma an hana shi gani. Amma me dalili? Saboda baya tare da su. Kuma abinda 'yan boko ku kira automatically, Shehu Abdullahi ai kowa ya san shi ne ya fi cancanta, ya fi halatta ya zamto halifa, ya maye wa yayansa Shehu Usman ta kowane ɓangare, tsoron Allah, zurfin ilimi, zurfin sani, duka komai. Amma aka yi munafanci kuma aka ce wai Shehu Usmanu ne ya bar wasiya. Lokacin da nake rubuta The Influential Voice a gidan wazirin Sokoto, aka ce da ni a wannan wasiya Shehu Usmanu ne ya rubuta wasiya, ya ce kar a bari Shehu Abdullahi ƙaninsa ya halarci jana'iza, kar ma a bari ya ga kabarinsa. Haka ne? Eh. To sai da na shekara 4 ina yawo a ce da ni gidan malam wane zan samu wannan wasiya. Mana da aka ce da ni akwai wasiyar, na ce to a nuna mun. Na je history na bureau na da aka kira shi na Shehu Junaidu, wato gidan tara kayan tarihi na Sokoto. Kwana na 5 ina zirga-zirga daga ofis zuwa ofis, daga library zuwa archives, daga mai kaza zuwa kaza, za a zo min da wannan takarda babu.
Kwana na 3 a cikin gidan sarautar Sokoto babu wannan takarda. Kwana na kaza gidan wani, kwana na gida kaza gidan wani, zuwa su Malam Talata, su Malam Isa Talatan Mafara. Na dawo Kaduna babu wannan takarda, babu dalilin ta. Na je Gwandu gidan Malam Abdullahi babu wannan takarda, babu dalilin ta cewa wai Shehu Usmani ya bar wasiya kar a bar Malam Abdullahi Gwandu ya maga kabarinsa. Ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, dan an kasa kawo min shaidar da aka ce akwai ta. Saboda daga kutun kwila dai. To kenan Malam Abdullahi shi ya fara cewa wannan daula ba ta musulunci ba ce. Me yasa? Saboda asasin da aka yi yaƙin a kansa an sauka ga kansa, 'yan iska yanzu, wato wanda suka shiga jihadin kansu sun juye sun zama 'yan iska. Shi ya faɗa kuma ba ni nake faɗa ba. A je a duba lamiya da ba'iyarsa za a ga shi ya kira su da wannan suna, ba ni nake faɗa ba. Sannan duba Sardul Kalami ma. Wai menene dalilin rubuta littafin Sardul Kalam na Malam Muhammadu Bello, Sarkin Musulmi Bello? Ai ya rubuta ta ne, ya rubuta shi ne wato amsa ko saƙo zuwa ga Malam Mika'ilu, wanda aka fi sani da Malam Abdulsalami na Gimbana. Malam Abdulsalami ko kuma Malam Mika'ilu sunansa na asali, ai babu wani daga cikin almajiran Shehu Usmanu wanda suka fito daga kudu. Na ce kudu mafi gabar, ina magana tun daga Tsafe har zuwa Bauchi, ko kuma abin da yake shafi ƙasar Hausa, dan shi Bahaushe ne. Babu wanda ya yi wa Shehu wato aiki da biyayya da kaza da kaza kamar sa. Don haka ma na fata da ɗansa Yunfa, sarakunan Gobir, babu wanda suka yaƙa cikin almajiran Shehu kamar Malam Abdulsalami. Daga ƙarshe sai da suka kore shi daga ƙasar Gobir, shine ya koma Gimbana ne. Malami ne mai aiki da ilimi wanda ya yi wa Shehu Usmanu biyayya ta fitar hankali. Amma me ya faru? Da Malam Shehu Usmanu ya fati, ya ga wannan abin da aka yi wa Malam Abdullahi, aka zo kuma aka yi naɗin sarautar sarkin musulmi ɗin bayan Malam Shehu Usmanu, sai ya ga cewa wannan babu musulunci a ciki, don haka ba zai je ya yi wa sarkin musulmi mubaya'a ba. Malam Bello ya tura masa da wasiƙa cewa ya zo yi mubaya'a, bai amsa masa ba. Ya sake tura masa, daga ƙarshe dai sai da ya zo ya zauna da shi da Malam Muhammadu Bello, suka yi magana baki da baki, ya gaya Malam Bello rashin halaccin yi masa mubaya. To fa sai da aka kai ruwa rana, da ƙarfin harshen wasu suka tankwara Malam shi Malam Abdulsalami Gimbana, sannan ya mubaya, amma ya ce naɗin ba na musulunci ba ne. Da kuma suka matsa masa cewa ya kafurta da faɗin wannan kalmar, ya ce to su fara kafurta malam mahaifinsu Malam Abdullahi Gwandu, don shi ya nuna wa duniya wannan a cikin lamiya da ba'iyarsa. Saboda haka da wannan yake koyi, in dai ya zama kafiri to su fara kafirta mahaifinsu Shehu Abdullahi Gwandu. To a bisa takaitawa bayan Allah, wannan shine wato tuntuni duk wani abin da yake halatta yi wa Sokoto biyayya ya sauka, kuma ba daga ɓangaren mu ba, tun daga tun gama jihadi da waɗanda aka yi jihadin, kuma cikin waɗanda aka yi jihadin nan kaf babu wani mai martaban Malam Abdullahi Gwandu ilimi da aiki da shi, in ka cire uban tafiyar Shehu Mujaddidi Usman, amma shi ya fara keta ta. Tarin ilimi kuma da aikin Malam Abdulsalam na bin shi, shi ma ya juya mata baya. Kuma da Malam Abdullahi da Malam da Shehu Muhammadu Bello ya wa fati, ai Buhari ne automatically ta yan boko shi ne zai zama makofinsa. Ai shi ma makircin aka yi masa, shi makircin sama mummuna, turawa ma aka yi aka karya shi don karya iso Sokoto. Karya shi ma suka yi don karya iso Sokoto ya zama sarkin musulmi. Karya shi suka yi, aka ce to wanda yake da tasgaro na lafiya ba zai zama sarkin musulmi ba. Haka suka yi Buhari. Anyway, Ina aikawa da Sokoto cewa duk wani abin da yake halatta ya mata biyayya tun daga gama jihadi ya sauka. Kuma wallahi mu kaɗai Kanawa muka rage muke wa wannan gidan biyayya. To abu na ƙarshe kuma, tun daga shekara ta 1957 zuwa da takwas, gidan ma baki ɗaya ya juye ya zama gidan Wahabiya. Ya zama gidan Wahabiya. Domin Wahabiya ɗan gidan Shehu Usman, jikan Shehu Usmanin a matsayinsa na firemiya, shi ne ya je ya karɓo Wahabiya ya danƙa ta a hannun sakatarensa Abubakar Gumi. Abun waye sunan shi Ahmadu Bello, shi ne ya karɓo Wahabiya. Wannan shi kuma tarihi ne mai zaman kansa. To abin da nake faɗa shine gidan baki ɗayansa yanzu gidan Wahabiya ne. Babu kuma wanda ya buɗe wahabiyancin ya bayyana shi kamar shi wannan sarkin Sokoto na yanzu wanda ake kira Sada, wato Sa'adu Abubakar, wanda shi gadan gadan babu wani abu da yake yi illa yaƙar sufancin da sai ya ga bayan sufancin. Abin da ke tabbatar da abin da Shehu Usmanu ya rayu a kansa ba su yi imani da shi ba, ba su yarda da shi ba. Mu kuma dama muna girmama wannan gida saboda girman Mujaddidi Usmanu. To dukkanin sarakunan da aka yi a Sokoto daga shekara ta 1958 zuwa yau, wallahi Wahabiyawa ne ba su yarda da koyarwar Shehu Usmanu ba. Wannan shine magana. Saboda haka saƙona gare su shine kwarmin ido ba ido ba ne, magana ta farko. Na biyu kuma, duk wani abin da yake wajabta yi musu biyayya ya sauka babu shi. Duk abin da yake wajabta a riƙe mutum cewa shi jagora ne na musulunci babu shi. Da kuma uwa uba aka zo kan maganar da Turawa suka yaƙe su, suka kore su, suka naɗa, suka cire su daga sarautar musulunci, suka mai da su sarautar gargajiya kuma suka karɓa. Don wannan, ashe duk wani abin da yake halattawa ko wajabtawa a ce an kira wannan gida da sunan a gidan sarkin musulmi, to gaskiya sai dai maganar yakana. Ko ku a kira shi sarkin musulmi, babu wani dalili, domin dukkan hujjojin na shari'a sun sauka babu su, kuma na faɗa ba yau suka sauka ba, tuntuni suka sauka. Amma kamar sarkin yaƙin Shehu Usman ba fa wai bai san da wannan haƙiƙar ba ne, amma ya shafe duk wanda yake tsakani ne, zuciyar tana kan mai gidan ne Mujaddidi Usman, shi yasa wannan biyayya take har zuwa yau. Kuma ya kasance ƙadirawan kaɗai yau a duniya aka bari da tsarkakakkiyar biyayya da riko da gidan Shehu Usman, sai ba'arinmu mu Tijjanawa tsirarunmu. Don tsirarunmu ne har yanzu suke kaddara girman wannan gida bisa irin koyarwar da aka gina kada. Ai akwai ma wanda suke a cikin wawayen cikin muƙadir Tijjanawan, ai akwai wawaye wanda ma suke wa shi kansa Shehu Mujaddidin gani gani, waɗanda ma za ka samu la'anannu da za su iya ɗaga baki a kansa. To amma Allah Ubangiji mu ya mana sutura, mun san Shehu Usmanu, mun san kimansa, mun san matsayinsa, mun san dangantakarsa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da hidimar da ya yi masa, mun san hidimar da yawa musulunci da alƙalami da harshe da takobi. Saboda haka babu a ƙasan nan dai har yanzu Allah bai ba da kamarsa ba. A musulunci Allah har yanzu bai ba da kamarsa ba. To wannan ita ce magana ta farko a kan gidan sarautar Sokoto. Kuma kamar yadda na nemi afuwa sai a karɓi uzurina. Ba ina cewa gidan sarautar Sokoto ko sarkin Sokoto da wata manufa ba ne, a'a, magana nake yi ta ilimi. Kuma alhamdulillahi a dubbanmu sun yi waɗannan karance-karance, sun san wannan haƙiƙa. Kawai dai ana kau da kai ne, ana yin yakana. Shine dalilin da ya sa har yanzu muke ƙaddara wannan biyayyar. Kuma alhamdulillahi dukkan baƙadire ai ya san yadda sarkin yaƙin Shehu Usmanu ya tafi, ko da yake ban zo kan wannan gabar ba, amma na zo gabar ai za mu ga inda shi kansa Sarkin uban tafiyar, wato Malam Kabara, ya yi musu baran-baran, domin matsayar Malam Kabara akan maganar ɗaukan azumi da ajiye su da ajiye shi. Ai Malam Kabara ya fara yi wa gidan sarautar Sokoto baran-baran, baran-baran ya mata. Don me? In na zo bayani za a ji dalilin da ya sa ya saba mata. To haka bayan idan na koma kenan, na koma cikin asalin magana, na koma cikin sharhi akan tarihi na yadda na ambaci Sokoto cewa mu a Kano na ce wato tura ta kai bango, lokaci ya yi da ya wajaba mu yi magana. An kuma tilasce ni in fara maganar, na kuma faɗa buɗe bakina haɗari ne, don abin da yake kan harshen nauyinsa da zafinsa ya isa. To zan faɗi ba'arin abin da ya halatta in faɗe su, kuma ina roƙon Allah ya sarrafa harshe na ya hana ni sakin linzami, don in na saki linzami lamura za su lalace. In na saki linzami lamura za su lalace. To gidan sarautar Sokoto na ba da tarihi na farko, wato fitina ta farko ta wadda Abdulrahman sarkin Sokoto na 11 ya kitsa mana a Kano. Wato kuma ita ce fitina ta farko bayan gidan sarautar Kano ya zama gidan sarautar musulunci 100%, duk da cewa gidan ya zama gidan sarautar musulunci tun daga sarki na 11 a daular baki ɗayanta, wato Aliyu Yaji, wanda musulunci ya zo a zamaninsa. Tun daga lokacin nan Aliyu Yaji ya karɓi musulunci. Alhamdulillah, gidan sarautar Kano kusan ya fitar da malamai guda biyu ma waɗanda ake da tabbacin wulayarsu. Sannan ya fitar da wasu guda biyu waɗanda ake zaton har zuwa yau ɗin nan ƙasar Hausa ta kasa haifar da malamai masana kamar su. To ban sani ba ko bayani zai kawo mu kan wannan, amma dai abin da nake faɗa shine fitina ta farko bayan sarakunan Fulani sun ɗauki sarauta daga hannun sarakunan Kanawa. To fitina ta farko wadda ta faru ta ce ta yaƙin basasa, wadda Abdulrahman ɗanyen kasko a sarkin Sokoto na 11 ya haddasa wa Kano. Ita ce fitina farko da kuma ita ne bayaninta a baya a gurguje.
Mun samu wannan zama ne yau ranar Laraba 20 ga watan 10 shekara ta 2021, inda shi ma muka same shi ta hanyar social media, inda za ku yi mana afuwa sakamakon shi ma babu rufe wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko buga wannan lambar 08095008090, ko ya nemi mu.